Idan akwai abun da na fi tsana a rayuwata, to kuwa shine na ga wani ya ɓata miki. Bana ji ko sukar wuƙa zai iya fin ganin ki cikin damuwa raɗaɗi a raina. Da a ce farin ciki siyo shi ake yi, da kuwa na siya miki adadin da zai wadaci tsawon rayuwarki. Amma da ya kasance cewa ba siyo shi ake yi ba, to kuwa zan baki kalmata akan cewa zan yi duk yadda ta kama na hana duk wani abu da ba sunansa farin ciki ba ne shiga zuciyarki. Zan yi koma menene domin na tabbatar da idanuwanki ba su kalli wani abu da zai iya aika saƙon damuwa a cikin zuciyarki ba. Haka ma kunnayenki duk wani sauti da za su ji, to ba zai wuce sautin da zai saka murmushi akan fuskarki ba. Walida, ina son ki, ina ƙaunar ki, ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata, Walida. Yanayin yadda kike bani kulawa a yanzu bai bar ni da komai ba face tarin farin ciki a cikin zuciyata. Idan har ina da wani abun faɗa a gare ki, Walida, bai wuce cewa ina son ki kuma na gode ba. Duk abun da kika yi min ƙarasawa yake ina ji a raina cewa lallai ni mai sa'a ne. Irin wannan soyayyar taki ta cancanci duk wata wahala kafin samunta. Farin ciki na a yanzu shine farin cikinki. Idan kin fahimta, ina nufin sai kin yi farin ciki ne zan yi farin ciki. Kin zamto sanadin duk wani farin ciki nawa a rayuwa. Na shigo rayuwarki kin haska min ita. Wallahi ina son ki, Walida. Ina ƙaunar ki har cikin raina. Kuma ina buri har bayan raina na ci gaba da son ki. Walida, I love you and I want to spend my whole life with you.